بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أفضل خلق الله وعلى آله وصحبه ومن والاه بإحسان واقتدى به إلى يوم الدين. وبعد، za mu tashi ina ne? To, ba buɗe gun ba kai alama ba, wani ya bani. Wa amma da mulistihada, muna cikin babin abin da yake wajabta alwala. Daga cikin abin da yake wajabta alwala, damul istihada, jinin barakar jijiya. Fa yajibu minhu alwudu'u, shi ma alwala tana wajaba daga fitarsa. Wa yustahabbu laha wa lisalisil bawli an yatawadda'a likulli salati. An so laha ga mustahada, mace wadda take da larura ta barakar jijiya, wali salisil bauli, da wanda yake da yoyon fitsari, ciwo na yoyon fitsari. Allah ya yi kare mu masu shi, Allah ka yayi. An ya tawadda'a, su yi alwala, likulli salatin, ga kowace sallah. To a nan malamai suna samun ruɗani wajen ayyana ma'anar wannan karatu, domin an kalla za a ga kamar akwai tufka da warware a ciki. Ya ce damul istihada ya jibu min huludu, alwala tana wajaba daga fitar jinin barakar jijiya. Me jinin barakar jijiya? Shine jinin da ya wuce mudda kwana 15. Mafi ƙarancin wato jinin al'ada muddar yini guda a ƙarancinsa, a yawansa kuma mafi nisan haddi kwana 15. In ya kai 16 ya zama rashin lafiya, ba zai hana sallah ba, ba zai hana azumi ba, sai dai ba zai halatta mace ga mijinta ba, saboda qul huwa adhan da Allah ya faɗa, fa'tazilun nisaa fil mahid, saboda wato Allah ya kira shi da aza, ma'ana kazanta. Za ta yi sallah, za ta yi azumi, za ta yi karatun Qur'ani, za ta yi duk wani abu da a da aka hana yin, aka hana ta yi saboda jinin, in banda wato mu'ashara, rayuwar aure. Idan ya haura kwana 15 kenan, shine istihada. To sai ce wannan jini na istihada yajibu minhu wudu'u, alwala ta wajaba daga gare shi. Kuma sai ce wa yustahabbu laha wa lisalisil bawli an yatawadda, an so ga ita mai istihada da mai yoyon fitsari su yi alwala. To kun ga akwai tufka da wurin cewa alwala ta wajaba kuma an so ta yi alwala. To malamai suna samun rudani gurin ayyana wanne ne a ciki, yajibu din ne ko yustahabun ne. To karatun yadda yake jama'a, kowanne yana nan. Yajibu minhu alwudu'u liman lam yatasalsal, wa liman tasalsala yustahabbu minhu alwudu'u. Ga wacce nadiran ne, ba ko da yaushe take samun wannan matsalar ta wuce ƙirga ba, to wajibi ta yi alwala. Ga wanda ya zama mata jiki, to ya zama tasalsuli, shi istihadar kanta kullun a haka take, kullun a haka take, kullun a haka take.
To ya zama mustahabbi ne ta sake alwala saboda sauƙaƙawa. Amma ga wadda nadiranci ba ko da yaushe ba ne, lokaci-lokaci ne hakan takan same ta, to dole ta yi alwala. Ba tufka da warwara ce ba a karatun. Karatu ne kowanne zaman kansa yake. Yajibu tana nan, yustahabbu tana nan. Yustahabbu liman tasalsala fi haqqiha, wa yajibu liman lam yatasalsal. Allahumma amin. Wannan kenan. To saboda lokaci ya tafi na makara, gashi ba na son mu dinga saba ka'idar da muka mu tsaya nan. Yanzu dai mun sani daga cikin masu wajabta alwala, jinin barakar jijiya yana wajabta alwala, ma'ana jinin da ya wuce kwanukan al'ada ya zama na rashin lafiya. Ga wadda bata saba haka yana wucewa akai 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 ba, ga wadda wucewa zama akai akai akai, to ya zama tasalsuli shi. Ita ba dole bace, ba dole ba. Eh, an so dai duk sallah ta alwala. In kuma ta alwala ba za ta sake wata ba sai ta yi sallah. In za ta yi wata sallar ta sake alwala, an so haka. Mai yoyon fitsari an so duk alwala ya mata sallah, bai zama dole sai ya yi ba. Ya zama di awa 24 a cikin danshin fitsari yake, Allah ka kare mu. To ana ɗaukar sai idan ya yi bacci ya tashi daga bacci ya waje bai alwala. Amma in dai a farke ki bai rihi ba, bai tsugunu ba, bai sauran abubuwan da za ambatansu zai zo a gaba, a wannan yoyon kawai ne zai iya ci gaba da ta sallolinsa, komai zai yi, komai zai yi, baya hana yin limanci. Illa dai kawai kullum shi limanci ana neman cika, kamar da zai zo a gaba a babin imama. Amma ana jin shi a cikin Ashamawi ne ko babul imama, babu a nan sharuɗan cika, ana son cika a haƙƙin liman, amma ba dole ba ne fa sharuɗan cika wannan, ba dole ba ne, an so su ne. Irin kurahu imamatul aqda'i wal ashalli wa sahibu salisi, a babin karahiya, eh zai faɗa ko da yake ba a nan ba ne ai ko wa majhulul hali wa waladiz zina wal abdi, waɗannan duka an karanta mai yin su yayi sallah. Da wannan siyakin babu a nan, a nan da wannan siyakin ya kawo shi. A'a, wa waɗannan abubuwan da ake cewa yadda na jero ana jin Ashamawi ne yawwa. An karhanta mai suye limanci, amma ba wai sharaɗi ba ne a ingancin sallah, sharaɗi ne a cika. Salisul bawl zai iya limanci, sallah ta yi. Bil akhas yau idan ya zama ma ya haɗa sharuɗan da sauran masu lafiyar ba su da su, kamar fiko na ilimi, ƙwarewa a karatu, iya tsaye da sallah, wannan gaba suke da sharuɗan cika, don su sharuɗan inganci ne, sai zama ya fi masu lafiyar cika waɗannan sharuɗa, to shine ma aula da yayi. Eh, waɗancan da aka kawo na cika ne. Eh, amin, ba na inganci ba ne. Allah ya sa mu dace. Jama'a mu kwana nan, sai mu tashi wai jibul wudu min zawal aqali, daga masu wajabta alwala gushewar hankali. Ko mu ƙara bi naumin da bacci mustasqalin mai nauyi. Mustasqalin mai nauyi, shi nan ya taƙaice abin. Ashamawu ya raba shi huɗu: dawilun, khafifun, khafifun, dawilun, eh khafifun, zuwa dai rabu huɗu ya raba shi. Wannan wajibi ne, wannan an so, wannan ba a sakewa. Dawilun saqilun yajibu minhu alwudu, bacci da ya tsawo kuma ya nauyi ya wajaba a saki alwala in an farka. Saqilun qasirun, baccin da ya nauyi amma bai tsawo ba, shi ma za a saki alwala. Sai ɗawilun khafifun, baccin da ya tsawo amma bai nauyi ba.
An so a saki. Sai khafifun kasirun, baccin da ya zama bai tsawo ba kuma bai nauyi ba, wannan babu sake alwala, ba a sake ta, sai dai kawai a yi ta dan ibada, amma ba dan istihbabi ba, sai dai a yi ta abudan. Kuma duk wannan karatuttukan akwai manza'insu cikin ahadisu na ma'aiki, inda suka yi saɓani kusan sun haɗu kan waɗannan. To inda rigimar take, meye haddin tsawon? Wani irin bacci ne mai tsawo? Muddar minti nawa ne ko awa nawa ne bacci mai tsawo? Akwai maganganu a gun. Sai haddin nauyi, wani irin bacci ne mai nauyi? To kowa da abin da ya faɗa a ta'abirin bacci mai nauyi. Wasu na ga sai an yi munshari, wasu na ga sai an yi yan bacci, wasu na ga sai kai ya karya an zaune ki. To amma dai maganganu ne masu yawa. In ka so ka taƙaice, bacci mai nauyi kawai a taƙaice shine baccin da mai shi bai san abin da yake ciki ba. Amma bacci mara nauyi wanda kana yin baccin amma ba za ko carbinka ba zai ɗauku ba, ana taɓa za ka buɗe ido, waye nan? An fahimta? To wannan na ɗaukansa hafifi ne, to a kansa kuma za a yi gini. Wannan kuma shine gaskiya. Mun shari akwai wanda duk nauyin baccin da ya baya yi, duk nauyin baccinsa bai, shikenan ba zai sake alwala ba. Yawon bacci akwai wanda bai taɓa yinsa ba, shikenan shi kuma ba zai alwala ba. Da haka dai a taƙaice bacci mai nauyi shine wanda mutum ya gushe daga wato nutsuwarsa, bai san me ya faru ba, ta yadda zai iya yin hutu bai san yayi ba. To wannan ana izinin bacci ya nauyi. Au ijma'in ko a guri yar fyaɗiya kenan, Allah ka kare mu. Au sukrin, waɗannan au au ɗin nan duk na badali ne, ba na ɗafi ba ne. Waɗannan duk suna wajabta alwala. In mutum ya yi haƙuri ya farfaɗo sai ya sake alwala. Sukurin mayi, Allah ka kiyashe mu. Mutumin da ya bugu, sawa'un da halal ya bugu ko da haram, ana buguwa da halal. Ka sha fura mai tsamin gaske, ai rashin sa'a ta bugar da kai, kai baka sha da niyyar giya ba, amma sai aka yi rashin sa'a wannan tsamin ya kai ga haddin kusan ma da hankali, shikenan an samu sukuru. Ga allura da ake yi anesthesia wadda take tafi da nutsuwa, har a cire gaɓarka baka san an cire ba. To ita ma wannan in ka warware ka farko sai ka yi alwala. A hukuncin sukuri take don ta gusar da maska, dole ka sake alwala. To ƙwaram kuma kamar ƙwaya, kamar giya, kamar wiwi, mutum ya sha wiwi ya dinga tambeli, to alwala ta lalace, sai ya sake wata. A ai shi a jigarar wannan ai hukuncinsa daban. Shi a ci garau ƙarfi yake sawa, ba kusa da hankali yake ba. Sai dai mutum ya dinga abubuwa waɗanda in bai sha ba ba zai iya yi ba. Zai ɗau abubuwa masu nauyi, zai tar abu wanda ba zai yi a tare shi ba. Wannan daban yake, bai gusar da hankali ba. Auta habu junun, ko mayan hauka, haukan da yake tafi da nutsuwa, mutum ya dinga abubuwa bai san yanayi ba, ta yadda da zai watsake sai dinga jin kunya. Sai in baka misali don ka saurin ganewa, da wani bawan Allah da kai mai duka, Ya samu tahabbudu junun, ashe muridi ne, ya zo ya shiga kwatami, ya yi wanka da azuba. Aka zo kawai ana malam bai fito zikirin asuba ma, da kwatan nan ta jikin zai zo kawai kansa fudan malam ya zauna ya harɗe. Ka gan shi ya ɗau bulala ya dinga lafta mara. Sai daga baya aka zo aka ce ai an gano a unguwar da yake, aka sa shi a mota, aka ce to a je a kai shi kada yi wani wajen. Da aka je kuwa sai muka ga ai ga wani ma ga wani ma ga. Sai dinga cewa ku maza wanka, ku shafa, ku mai ruwan ɗumi, ku shafa mai rob. Na ce ka san me kai mako? To kaga yanzu da zai sai kuma gashi wani lokacin Allah ya bashi lafiya, ya dawo kuma ya zauna cikin yan zikiri, a tsab ya yi fes da shi. A lokacin kuma ka ce ya zauna a kan shimfiɗar ba zai zauna ba. To kaga sadda mutum zai abin da zai bayan yayi ya zo ya ji kunya, kaga ai ba cikin hayyacinsa. Haka ne? Saka wannan ya tafi da alwala ya warware ta. Duk abin da ya tafi da hankali wanda daga baya idan aka ce maka kayi zaka ji ba kai kai ba, kana mamaki anya, to wannan ya warware alwala. Shine takhabbudu junun. Shi bambancin takhabbudu junun da junun, shi junun wanda yake da'imin mahaukaci, takhabbudu junun wanda haukan yake bujuro mai kaman mayi ya zo ya tafi. In haukan ya washe ya yayi sai ya washe kamar ba shi ba ne. Wannan shine takhabbudu junun, bambancin sa da hauka. Eh, a igima ai ba hauka ba ne, rashin lafiya ce, farfadiya. Ai shi ba hauka ba ne wannan. Baka taba ganin mai farfadiya ba ne wanda zai faɗi yana suma, yana dafara kamar zai mutu, wani lokacin ma kamar ya mutu din. Eh, wani ma sai ya fi tsari wani sannan ya zuwa ƙarshe. Wannan ai wannan rashin lafiya ce, ba ma yi ba ne. Allah ka kare mu. Wajibul wudu alwala na wajaba yau daga abubuwan ke wajabta ta min mulamasa. Da mulamasa shafa lil lazzati ta jin daɗi. Ina ganin wannan karatu ne mai tsayi, zai tafi da lokacin, sai mu tsaya nan, ya mu tashi wajibul wudu'u min al mulamasa. Amin. Da ragowar lokaci to a buɗe tauhidi.
Wasu suka ce wai ita wiwi wai ba haram ba ce, wai gyaran
Ito waɗannan Allah ya ce a faɗa musu, duk wanda ya halatta abin da Allah ya haramta ya fita daga musulunci. Wanda ya ce wiwi halacci, ma'ana ya haramta, ya halatta haram. Domin annabi ya ce kullu muskirin khamr wa kullu khamrin haram, kuma hadisi ne sahihi, yana cikin Bukhari, yana cikin Muslim. Wanda ya ce wiwi ba haram bace ya halatta haram. Da bambanci tsakanin ka aikata haramci da ka halatta haramci. Fushin Allah kan mai halatta haram ya ninka na mai aikata ta, saboda shi mai halatta ta yana nuna ba komai ba ne, fito na fito ne da Allah. Allah ya ce abu ba kyau, kace ba komai, ka ce bai isa ba. Da haka gwamma mai shan wiwi da wanda zai halatta ta.
Akwai mai cewa shi in ya sha ba ta sa shi maye, da haka ba shi a cikin kullum.
Ya za a san ba ta sa shi? Ai faɗan ma da yake nuna a mayan yake. Ba ya ka ji, ba a nan maye yake ba. Akwai wanda in ya sha giya ke ƙara ƙarfi, amma buge ke. Ai idan aka kai mutum asibitin mahaukata, wato a gunsa hauka mafi haɗari wanda zai dinga ni ne mahaukacin, ba na bai yadda ba, to wannan sai ma ƙoƙarin ganar da shi shi mahaukaci ne. Sannan daga wanda zai sha wiwi yana ni ban bugu ba, to wannan ai abin ya ma wuce na bugaggun, saboda sai ma an yi ƙoƙarin warakar da wannan ciwon ne ya gane ya bugu, sannan kuma a zo a magance buguwar. Magani biyu yake buƙata.
Eh, amin ya rabbi. Ai tun da aka san in an sha ta maye take sawa, to ba dalilin da mutum zai sha. Ba dalilin da mutum zai sha. Wataƙila a fatawar na ga wasu daga malaman zamani suna cewa tun da ganye ne asalinsa a hukuncin ɗahiri yake. Don haka idan ba ta fuskar a yi tadhininsa ba a sha, kamar sa yin amfani da shi a yin magani wanda ba zai bayyana da asarin buguwa ba, ko a wani abu na amfani kamar man shafawa da mata suke yi ake sa shi a gashi, a man gashi su kitso, wasu daga malamai sun ce a iya. To amma gaskiyar magana rashin iyawa amma na haranta shi, shi ya fi dacewa, saboda me? Man dalla ala sharri ka fa'ilihi. Idan ka ce ka halattawa a masu amfani da ganye a wani abu na amfani ko a abinci da ba zai bugar ba, ka ɗaure masu nomansa gindi, za su fake su ce ai su suna noma ne don waccan buƙatar. Sharri ya yaɗu ko bai yaɗu ba? An kare sharri, an bashi kariya ko ba bashi ba? To kaga maganin wannan a hana, a nemo maganin a wani abu daban. Domin shi ganyen nan kuna ganin illarsa a bayyane, kaga mutum ya fita daga hayyacinsa, ya zama asarar haihuwa, shi dai har abada ba zai amfani kansa ba, balle ya ji kan iyaye. Ya tashi daga aiki ya shiga wani yanayi, yanzu da Allah wannan sassauƙan abu ne. Saka a gaskiyar magana, wata ran na je siyayya a Sabon Gari, wani ya zo min duk fuskarsa a dauje, ya zo muka ya gaida ni sai ce min ka taimaka min da addu'a in daina shan wiwi. Sai to sai kama ni. Kaga shi ya yadda cewa illa ce, amma mushkilar ya kasa rabuwa da ita. Inda gashi yadda ya zo ban san shi ba, zuwa yau ban ƙara ganin sa, ban taɓa ganin sa ba, amma ya zo ya gaida ni kuma hali ya nuna kai ke bin mutane na faɗa musu. To yanzu wannan kaga akwai abu mai illa irin wannan da haka ka a sassauta da hukunci a kai. In irin waɗannan suka yawa, matsalar su hankalinsu ya gushe, ba su da rigima. Kowace irin rayuwa ji za su su sha ruwan kwata, su yi bacci a kwalabati. Yadda za ka kwana a gado da ka rufe da bargo ka ji daɗi, haka suke jin su kun a kwata. Kaga su suna ba a gunsu matsalar kaɗanci, kai da za su buge kai kake cikin halin ɗarɗar ko matarka, haka ne? Saboda haka ashe kenan yaƙi da irin wannan taimakon kanka ne, domin kai ma za a zo daga baya ka fuskanci matsala, wataƙila ma ajalin kai zama a hannun mai wannan aika-aika. Ni ana faɗa, amma wata ran na gani da idona, wallahi ca nake almaraci, na ga mutum yadda mutum cikakken mutum ya tsuguna na gaida tumaki. Wallahi tallahi wannan a gabana aka yi, ba zan faɗi gun ba. Yanzu wannan ƙaramin al'amari ne? Mutum ya tsuguna yana cewa da tumaki ina yini. Da haka Allah ka yayi wa al'umma, kuma Allah ta'ala ka yayi waɗanda aka jarraba, ka tsare al'umma. Jama'a tauhidi. Na'am. To tambayar da ba ku yi min ba a babin sukuri, ko mun tambayoyi ba ku tambaye ne, wala talumi sakarana fi hali sukurihi da sufaye suke faɗa. Laqad rufi at-takalifu fi sukurina anna. Kaga yadda kamata ku tambaya ma kuna tambaya ta abin da ba shi kuke yi ba. Ko kana shan abin ne kai kake ta tambaya. Amma kana yin hali, kamata ka tambaye ni me hukuncin hali. Wanda ya shiga hali ya ta tumami yana abu, ya kamata ya sake alwala. A zai iya tusa bai sani ba, sai dai in halin ya zama na gangan. Amma in na gaske ne, ai bai san me yake ba. Jazaba in dai ya zama ya kai matsayin da bai san me yake ba, ya kamata ya sake alwala.
Saboda zai iya yin wani abu da zai warware alwala, bai san yayi ba. Sai dai in kuma ya zama halin na zamani wanda an ɗaga ya ce fanka fanka, an sure shi su wasu kula ba, shi kuma ji fanka tana filfilwa a gindin kunnensa, yake bugo sai yana fanka fanka. To kaga yanzu wannan ai ba magana ya saki alwala, yana sane, wannan ba zai saki alwala ba. Amin ya rabbi. Jama'a, ina muka kwana a tauhidi? Da yake ina son in ba da gayya ta musamman, za mu tsaya nan. Gayya da zan bayar ta musamman ya al'umman ma'aiki a game da abin da ya shafi jami'ur rasuli sallallahu alaihi wasallam. Kamar da nake faɗa mana, ko da an samu wani dalili ya samu shawagi, to kar mu bar layin da muke kai, mu kuma haɗa hankali, mu mai da hankalinmu ƙwarai da aniya a kan abin da shi ne gaskiya, kuma shi ne ma har yake ta jawo motsi na nan da can. Yadda muka je muka dirfafi wannan masallaci bayan ya mutu ya zama gawa, ba ma wai shi ya raya unguwa ba, shi kansa ya mutu, kuma sun zo suna tunanin su naɗe shi da likafani su saye shi a makabartarsu, har sun mamaye shi. Allah ya kawo dalilai, muka koma baki ɗayanmu da mu da ni da ku, shekara mun shiga ta biyu yau. Ku duba irin natijar da ta haifu a shekara biyu, wadda nake cewa suna da gaske an sun yi fushi. Ah, to ko mutum kan bata yake, tunda yadda batan nan ne addini, ba zai so ga batan nan tana rugujewa, batan nan yana lalacewa ba. Yau an waye gari shekara bata dawo ba sai da Jami'ur Rasul ya haifi masallaci na Juma'a. Jami'ur Rasul ya kuma haifan masallaci Tsamiyar da La'ilu. Jami'ur Rasul ya kuma haifan masallaci Tukunta har guda biyu, suna fa kallon duk wannan. Yau Jami'ur Rasuli ya haifi makarantar tafsiri ta matan aure. Jami'ur Rasuli ya haifi makarantar ilimi ta matan aure wadda ake yin ta sau uku a sati. Jami'ur Rasuli ya rayu har ya murɗe su, ya ƙwato katafaren kududdufinsa da suka mamaye, har ma an kusa cike shi a je a yi gangamin fara gininsa. Jami'ur Rasuli ya bankara ya kore su korar kare a filinsa na Saniyatul Wada'i, wanda har an sa bikon na iyakoki an fitar, an baje su. Ga headquarter ta ginu a cikin Jami'ur Rasuli, ga karatun alguna ya kafu a Jami'ur Rasuli, ga zikirin Riyadul Janna ya kafu a Jami'ur Rasuli, ga Jami'ur Rasuli yana ta haihu, tun yana haifa yau ya fara jikoki. An waye gari wannan dandazon da yake fasa kansu duk ya zama yana nema ya koma tarihi. Wannan ciko da ake musu, saka dole mu musu uzuri, mu musu uzuri na wannan tunzirin, illa kuma uzurin sai mu shi ne na masu hankali. In jam'iyyar mahaukata za mu irin wacce suka shiga, dan me kana kira ga da ka ban hana ka ba, ina kira ga ta, dan me zaka hana ni? Kowa ya gwada sa'arsa, wanda ya bi ka rabanka ne, wanda ya bi ni rabona ne, mu haƙura. Guna kuma da can da aka yi sakaci ka ƙwace saboda an yi zaka kwata, duk da ba tabbas zai ci gaba da zama hannunka. Nan kuma da ka mamaya sai Allah ya ba za yi kwato ba, sai ka waɗanda ba a musu ƙwace. Da Allah ya canka kwata sai ka zama da dagar da waɗanda ake ƙwace kai ka kwata. Ita kuwa Ashabul Kahfi ba a yi mata ƙwace. Kuma wallahi ina gaya musu yadda da sayarsu aka wasa zartuna har na zama a yau ta dusan bini matillahi ta'ala jalla sha'anu wala fara matsala ta da bahasi kawai lokaci, amma Allah jalla sha'anuhu ya huwace min duk zurfin matsala, duk wuyarta in bi ta har asali.
Amma da me? Da takura wasu. Wannan tsarin da suka ɗauko shi ma wani sauyi ne daga Allah, za a sake wani salo ne Allah ke son ya saita tafiyar Ashabul Kahfi a kai. Da yanzu fitar da aka yi, in an ce da ba Muhammadu mai riƙe carbi zai iya wannan fitar, in dai ba farauta yake yi ba, dariya za a yi. Lokaci ɗaya Muhammadawan da su carbi suka sani, suka iya makami, suka dai kuma ba sa tsoron makami lokaci guda. Mutum yana tsuma ko ya kashe ko a kashe shi. To kaga wannan saiti ne suka fara mana, kuma ba mu san shi ma zuwa ina zai kai ba. Daka abin da nake faɗa, alhamdulillah, wannan aikin shi za mu daɗa mai da hankali. Na farko dai kun ga wannan masallaci na tsamiyar Dala'ilu ya zama yanzu wajibi ne kanmu raya shi. Raya shi kanmu ya zama ba wai abu ne mai kyau ba, wajibi ne. Inda sai na muku jan hankali, su sun nuna muku girman gun a gunsu. Inda kuna ganin abin sassauƙa, su sun nuna muku a gunsu babba ne. Ku duba irin shirin da suka yi akan wannan gun, akan su kwaci wannan gun. Suka ga su iya kashe ran da bata je ba bata gani ba. Dan yadda Allah ya ban iko a daga farko, na fasa su, na ritsa manyan su, da su suka ritsa ni da ina kabari, ba za su taɓa bari ba, saboda irin zuciyarsu daban da tamu. Mu zuciyarmu zikiri ya wanke ta, tasu cin nama mutane da zagin su ya duhunta ta. Da su suka fasa ku suka ritsa na haka, da ina kabari yanzu. Amma kun ga tare da cewa su sun fito da maitarsu a fili, sun raba makamai a kashe ni, na fasa su, na ritsa su, na ce a ba su. Kuma ba su gode kan wannan, suka ce ai gangami a kuma kawo min hari. Godiyar da suka yi min na wannan ƙyale sun da nake. To da wannan kyakkyawar ɗabi'a za mu ci gaba da galaba, mu bar su da mugunyar ɗabi'a, Allah zai ta wulaƙanta su a hankali a hankali. Gaskiya takan wahala, amma ba a rasar da ita. Mu bi su a hankali, mu ga iya gudun ruwansu, mu raya can. Amin ya rabbi. Na ɗaya. Na biyu, shi wannan masallaci mu dawo, tun da shi ne uwa maba da mama, yanzu mu daɗa haɗa ƙarfi kan raya shi da abin da Allah ke so a raya masallaci. Allah ya faɗi abin da muke yi, namu masallaci shine raye. Amma ku kalli su me suke kullum, ka ce kai lacca a masallaci, ba da za ka ambaci Allah. Ita lacca fa hadafinta ta kai ka ga zikirin Allah. Haka Allah ya ce, ya lazina amanu la tulikum amwalukum wala auladukum an zikir. Lacca ta wuce neman abinci? Ba ta wuce sana'a ba. In dai ba za ta kai ka ga zikiri ba, kawai zama neman abinci yasa kake kai ta lacca, kai ta lacca, to meye natijar ta? Zaka buɗe Bukhari baka ga babin zikirin Allah a ciki, ka karanta ka wuce, ashe kawai neman abinci kake. Zaka babin tasbihi, zaka ga nau'o'insa, duk waɗannan da muke nan zaka gansu. Zaka ga annabi ne yake ya ce ayi, sahabbai suke, ya faɗi falalayyan. In kai kaɗai kai zaka ga an ruwaito shi ya koyar ayi, mutum ya shi kaɗai ɗin yayi. Kuma in taruwa kuka a cikin Buharin, a Muslim akwai ya tarun da sahabbai yayi, ya sa sun yi, sun yi ma ba sawarsa, ya fito da gudu ya ce Allah ya ce zo musu albishir, ana alfahari da su. To in ba kai aikin waɗannan abubuwan aikace ba ka ɗabbaka ba, wannan laccar da kullun lacca kullun lacca, wai shin jama'a wannan bai wuce ba me marabasa da sana'a? Ya zama kawai neman abinci kake. Tun da dai za ka yi aiki da lacca, dole kai wannan ibadun, shine natijar da za ta kai ka gare ta. Duk ibada da ka sani, ko sallah da take mai daraja ta ɗaya, ambatanta bai zuwa alƙur'ani kamar yadda ambatan zikiri ya zo ba. Ambatan zikiri ya ninninka ta alƙur'ani. Kai ita kanta sallar ma Allah ya cushe ta a cikin zikiri. Kai akwai inda Allah ya ce ma zikiri ya fita ƙarara, inna salata tanhi anil fahsha'i wal munkari wala zikrullahi akbar.
Me laifin a ciki? Shi tsomiyar da la'ilin nan fa ba ma wai ba ma karatu nake zuwa nai ba. Kawai riyada muke zuwa, atisaye ne na gyaran zuciya, tasbih muke zuwa mu yi na minti 25 zuwa 30 mi sallah. Astaghfirullah, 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 subhanallah, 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 walhamdulillah. Ai jafa muke. Mutum ya ɗauko makami ya ce a kashe ka saboda kana zuwa gu, kana cewa subhanallah, ya ce annabi yake tayawa. Kai ka san hudasawul asnani sufahul ahlami ta taso. To yanzu kiran da nake ran juma'a, minti ɗaya za mu zo kan masu magana. Ran juma'a za mu asusu, ma'ana za a haɗa gudunmawa mai kauri, saboda wannan kwata yanzu ni na ɗau nauyi ina kai ƙasa da wannan zaizayar da suka da gangan suka samar wa da masallaci ita, saboda wannan suman da ya ba ma suma yi ba, mutuwa yi miris, ya zama da suka ɗauke wannan kankaran zaizayar ƙasa da gwamnati take, aka cire masallacin, ruwan sama ya zaizaye shi. A kuna gani ba ku gani ba duka hanyar da ruwan ya ƙasar ta tafi. Yanzu gashi na ana ta zuba kullum sai mota 1000 ta shiga, a ga ɗan inda za ta matsa kaɗan ne. Cikon da ake ruwa ya zaizaye gun da an bari masallacin ya ƙara shekara 5 aka zai fara fa zai dinga bangwayensa za su ba. Don kun ga katangar da ya har ruwa ya wanke katangar banda wannan shigar da muka yi. Daga nan kuma zai tsaya, ita ba ta tsayawa, ci gaba take duk damuna. To dama burinsu damuna ta zo ta kada masallacin sun samu fili, nan kuma sun kame sun shigo jiki. To yanzu gashi ina zuba ƙasar, kowa ya tanadi. Mun yaƙi bi anfusikum, to yanzu kuma mu bi amwalikum, dama haka Allah ya haɗa. Tu'minu billahi wa rasuli wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum, su ya fara faɗa ma. Dan yanzu je ran Lahadi an je an ba da rai, a yanzu ba kowa da ya ba da rai ran Juma'a kuma zai kawo kuɗi ba. Akwai wanda ya je yana tsima, har da wanda na ga ko aka ga ya yanka hannu, ya ce shi tunda bai zubar da jini ba, ba zai bari tsimin sai lalace ba sai jini ya zuba. Sai da ya ga jinin ya fita nasa. Wannan kuma ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Allah ce la tulqu bi aydikum ila tahluka, ba daidai ba ne. Dan gaba kar a kuma, dan ka tafi ka sha jini kuma ya zama na zabi ne sun gudu, sai kuma ka sha jinin kanka, ka ƙyale ladan niyya fa, kuma ka ci gaba da damara. A cika bakin ai ba daina suka yi ba, ba su daina shi ba. Eh, to mai cika baki ma ya ga zai iya, balle mu da muna jin kalmar ma da suke faɗar mu mayar musu da martani zikiri ne. Mu da za mu je mu ce subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billah, kaga ka fito ka kashe mu kan wannan dan nema. Ya mu kuma ba za mu tare ka ba, mu da zaka ka yaƙe mu dan muna cewa la ilaha illallah. Ba fashi za mu yi ba, ba damfara za mu yi ba, ba kwartanci za mu yi ba, ba fasadi za mu ba, ba fasikanci za mu yi ba, ba ashararanci za mu yi. Zikirin Allah muke zuwa mu yi a gunnan. Ka sani kai ma ba ka da wata hujja da zaka ce dan ta ce illa zikirin nan shine bakin cikin ka da mu. Ka ga ka fito ka tare mu dan muna zuwa mu la ilaha illallah. Kai saka yanzu mun yi bi anfusikum, saura bi amwalikum. Wannan tun daga bakin inda suka tsayanke kankaran nan, ruwa ya wanki ƙasar masallaci, don za mu mai da kankaran. Saboda ƙasar nan duk da nake ta zubawa a gun, in ba mu tare ta ba damuna ta zo kuma tafiya za ta yi da ita. Wannan duk kuɗin da aka zuba a gun ruwa damuna shekara ɗaya za ta tafi da shi. Haka ƙofa yanzu za ta zama buɗe. Kuma tunda na san yau ne dama kawai nake da ita, ina takardun da na rubutu waɗanda na sani suna da hali da dukiya da zuciya, ko galiban ba su fiye zuwa karatun Laraba ba. Da haka Zan faɗi sunaye na waɗanda na waro na rubuta wa saƙo a gaya musu ran Juma'a su ciko jakarsu, ba aljihu ba, ba kuɗin da za a sa aljihu za su to, a jakunkuna za su sako kuɗi su taho mana da su, mu ɗauke su mu sa wa Allah su ya adana musu abinsu. Haka kuma masu ƙaramin ƙarfin kowa ya iyayensa, in ‘yar akuya ce ma da kai siyar ka taho da kuɗin. Wannan da muke ta neman albarkar su fa abin da suka kenan wannan abin. Yau an ɗau takobi an tafi can, gobe an haɗa sadaka an kashe a can, jibi an tafi can ana zikiri. Duk wanda ake neman albarkarsa wannan abin yayi ba wani abu ba. Kar ka ƙara ka rage, in ya dawo kuma wani abu da zai illa wannan ɗin. Allah ya ba mu albarkar wani abin da yake nan. To kai ma ka yi man ka samu taka ta kanka. Na'am, tawanan ma ana nema, amma ta zama ƙari, kar ta zama kawai kai da tawana ka dogara. La taqul qad dhahabat arbabuhu kullu man sara ala darbi wasal. Kakkace ai manyan sun tafi, Allah ba mu albarkacin su. Ibn al-Wardi ya ce duk wanda ya bi labin da suka bi zai je inda suka je, har gobe Allah cigiyar masu zuwa yake. Barin karanta sunaye wanda duk ya san ɗaya a cikin waɗanda nake karanta sunayensu, amma fa wanda na san shi na san zai kai, don wasu na ba da saƙo ba sa kaiwa. Ina Abubakar yake sakatare? To yaga sunayen a nan, duk wanda na faɗi sunansa a nan zan ba da takarda a kai masa ta sanarwa. Ran Juma'a ina ba shi gayya da kiran Allah ya zo da gudunmawa wadda za mu haɗa kuɗi, mu je mu zuba kankare, mu fidda kwatamin nan, ruwan nan kar ya kuma ci mana masallaci. Ni dai na iya wadda zan na sai ƙasa na zuba, to ku kuma ku tare ƙasar ta zauna. Sai karo na gaba kuma wanda muna kada su a daga dan abin da ya rage na jela tsaka, to sai kuma mu zo mu yi gangamin tara sadakar da za a ginin wannan masallacin mata da za mu yi, da labirari da za mu gina, da makarantar matan aure, su za mu yi a wannan gu. Ko ba kwa munna? Yanzu kuna zaton in Allah ya yaba wannan shi kaɗai duk ba zai raba muku mukullan aljanna ba? Kun ƙwato wa Allah gu daga hannun azzalumai, kun cike wa Allah wannan kududdufi, kun tare shi daga zaizayar abin nan salanta, kun gina shi ya zama mabauta, ya zama makaranta, kuma makaranta ta waɗanda Allah ya fi kishi. Al'ummu madrasatun idza a'adartaha a'adarta jilan ɗayyibal a'raqi. Ita mace ita kanta a kankin kanta makaranta ce, in aka ba ta cikakkiyar tarbiyya an tarbiyanci al'umma. Saboda shi mai gida, ma'ana magidanci, fita yake nemo abin da za a ci, amma rayuwar yara da rainon yara tana hannun uwa. In ta zama ta gari sai ka ga yara duk sun zama na gari. Idza salahat salaha al-jasadu kulluhu wa idza fasadat fasada al-jasadu kulluhu ala wa hiya al-qalbu. To shine yanzu abin da muka daka ku, inda mai hana mu kuma ya kuma ɗauko makami ya hana mu, tunda abin ya zama rashin mutunci. A raddi kun kasa yi, ba za ku iya rubutu ba, tabyinul haqa'iqi kun gane ƙarya kuke, ba za ku iya yi ba, kun kuma gane muƙabala ba za ta yiwu ba, shine za ku koma ɗaukan makami. Wanda ya aje makamin Allah ya tsine mar. Ga jama'a waɗanda ina son da Allah a shaida musu, saboda galiban ba komai. Waɗannan ina son duk wanda na faɗi sunansa wanda ya san su ya tsaya, dan ina son ran Juma'a nan ya zama su zo, saboda mutum ɗaya a cikinsu abin da zai digayyar sai kaga ba za a yi ba. Shi yasa nake muhimmanta maganar. An fara ba to ai dama ƙofar tana buɗe, shi ba a raina aikin alheri, wata ba za ka ga Juma'ar ba. Akwai Alhaji, akwai bawan Allah da ake gaya min sunansa Malam Ibrahim Sallau, a nan ƙofar, a nan abin da yake, ina Malam Mamu da kin bashi yake ban labari, ya gama ɗamararsa da komai da ya wasa takobinsa ta ran Lahadi.
Ran Lahadin aka tashi da jana'izarsa, sai dai a kai masa ladan niyya kabari, amma shi ran da muke dagar ranar shiga kabari ya wasa takobinsa kuma tana aji. To shine abin da insha Allah har mu wuce. Amma wai hikimar faɗan yanzu kun ga yanzu yayi mutuwar shahada saboda ga takobinsa washe, ashe bai san ma zai kai waye gari ba. Yanzu da yayi wa Allah rowa da ransa ko fatarsa ka a taɓa ta, mutuwar zai yi kuma ya je ba kima. Kuma in kwanan ka ya kare, mu da muka je jihadin sai mu dawo, kai kuma akan gadon matarka ka mutu. Halidi dan Walidi duk jikinsa tabo ne ba fata, amma da yake ba a nan mutuwa take ba, jiyaye ya mutu, duk jikinsa tabo ne, a yaƙe-yaƙe ƙara rayuwarsa, amma da ba a nan mutuwa take ba. Dan ka kaki mutu an gaya wasu na cewa su haka kawai, haka kawai, ɓuyan mata ka ɓuya kar ta ganka, sannu mai wayo kai ta zama mun tafi sai ka taho. Wallahi tallahi ta fi wafta irin waɗannan. Wallahi masu taratta taratta nan ta fi ƙyale su, amma za ku dinga taratta, ku dinga taratta. Alhaji Mala Ibrahim Kulkul, Malam Sulaimanu Kwalli, ina faɗa ne wanda duk ya ji ya san ɗaya a cikin waɗannan. Alhaji Ibrahim Ɗan Sarki, Alhaji AA Sharifai, Alhaji Ɗahiru Arzai. A tsaya za a yi, duk wanda ya ji wanda ya sani kawai tsaya zai yi, an nai addu'a shi ya tsaya, sai in bashi takardar in san na bawa ne kai. In ran Juma'a ban ga waɗannan ba, kowa sai na nemo shi, me yasa ban ga wannan na aika ba, shi zai kawo abin da ake sa rai. In ba ka ban je lalubo inda kadararsa take kuma na jiran tsaron tsakuwa. Alhaji Alkali Idris Gwadabi, Alhaji Murtala Kurmawa, Malam Yusuf Nabahani Ƙofar Wambai, Barista Malam Nabahani, Alhaji Audu Ladiyo Kulkul, Alhaji Junaidu Goron Dutse, Alhaji Samanin Fatuhu, shi ba maganinsa amma dai na san masoyi ne, sai dai kuma za a yi wannan kiran ba na ganinsa. To ina fatan wanda za a bawa ya kai. Alhaji Ɗanladi Mai Zare, Alhaji Uzairu Tanku, Alhaji Bashir Adakawa, Alhaji Ibrahim Kura, Alhaji Aminu Mai Fata, Mala Awalu Wa'izi, Alhaji Siraja Gwammaja, Alhaji Nura Kurna. To, ban gane sauran ba. Inda wanda na bari sai a tashi ni. An faɗi shi. To waɗanda suka san waɗannan da na faɗa sai su tsaya a ba su saƙon da za a kai na gayyatar su ranar Juma'a, kowa ya shiri, ku yaɗa sanarwa. Wanda kuma ya ji sunansa shi kenan ya tsaya ya karɓi takardar gayyata. Allah ya ba da ikon gabatarwa, Allah ya fatta ya buɗa, yadda duk in an tashi nan kuma in ta faɗa, in an zo za a laluba in ta lalubo ku. Allah ya buɗa muku, ya ba ku dukiya, ya ba ku zuciya, ya haɗa mana da imani saboda girman ma'aikin Allah. Allah ka gajiyar da mu, Allah ka karɓa daga gunmu, Allah ka taɓar da mu. Salati ga annabi. Karewa a ƙafa ko a hannu? Ya salamu. To Allah ta'ala ya bashi lafiya, Allah ya bashi lafiya, Allah ya bashi lafiya.
اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Assalamu alaikum masu saurari. An saurari karatun risala kenan daga bakin Sheikh Malam Abdul Jabbaru, Sheikh Muhammad Nasir Kabara, shugaban haɗaɗɗe cibiyar haɗin kan musulmi ta Afirka baki ɗaya, wato Ashabul Kahfi war Raqim. An yi wannan ƙasar ne ranar 27 ga watan 11 2013, ranar Laraba, a masallacin da ke gidan Malam a karamar hukumar Gwale Ma'ahad. Domin karin bayani suka buga telefon 08069087622. Kada dai a manta, muna nan Alfindiki, dab da masallacin Malam Sadi Alfindiki, idan ka bar asibitin yara na Marmara. Assalamu alaikum.